أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwana masu albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, 24 ga watan Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 11 ga watan 8 kenan ko, shekara ta 2023 miladiya, a wannan masallaci kuma a wannan bigire domin taya 'yan uwa da masoya da ahali na wannan amarya Huraira farin ciki bisa wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi na shaida ganin auren wannan ɗiya mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a wannan aure, ya kuma ba su zaman lafiya, ya azurta su da zuriya tayyiba. A gurguje, saboda kasancewar babu lokaci, yanzu ina ga bai fi nan da minti 30 za a yi kira na sallan magariba ba, lokaci ya riga ya tafi. Abubuwa da ya kamata dama a ce irin wannan zama an yi magana a kansu ba su fici wasu nasihohi ko tunatarwa da za a yi ga amarya da kuma mahalarta wannan taro ba akan abin da yake da alaƙa da ingantuwa na rayuwar aure. Kamar yadda muka sani, samun nasara a cikin rayuwar aure abu ne da ya zamo lallai a ce kowane ma'auraci ya shiga rayuwar aure ɗin da shi a cikin zuciyarsa tun a karan farko. Ba wai kawai a je a zauna tare a kwashi shekaru shine kawai nasara ba. Zama a cikin rayuwar auren cikin aminci da kwanciyar hankali da nutsuwa ta zuci shine samun nasara ta farko. Nasara ta biyu kuma shine wannan aure ya zamanto ya ba da dukkanin wani albarkatu da alkhairai da ake sa ran cewa rayuwar aure takan gadar tun a rayuwar duniya, da kuma samun kyakkyawan sakamako a gurin Allah ranar gobe kiyama. Duka samun waɗannan abubuwa ba za su yi kaɗai da ƙuduri na zuci babu aiki ba, ba za su yi kaɗai da mafarki ba babu wani aiki da mutum ya gudanar. Ga ma'aurata guda biyu, dole kowa yana da gudunmowar da zai bayar da kuma rawar da zai taka muhimmiya domin a kira wannan auren cewa wannan rayuwar aure ce da aka samu jin daɗi da amintuwa a cikinta. Daga cikin irin abubuwa da malamai har kullum suke ambatawa da kuma magabatanmu, iyayenmu, da kullum nasihu na aure ba sa wuce waɗannan da'irar abin da suka faɗa, sai dai mu tunatar da juna su. Na dubi wasu da nake ganin suna da muhimmanci da su shiga kunnen amarya, kuma mu tunatar da junanmu a kansu kamar haka. Abu na farko shine, yana daga cikin manyan mabuɗai na samun farin ciki a cikin rayuwar aure, na samun nasara a cikin zamantakewa ta aure, shine ya zamanto ma'aurata su haɗa kansu su kuma ƙarfafi junansu gurin neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Dukkanin rayuwar da babu biyayya ga Allah a cikinta, babu biyayya ga manzansa annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ciki, babu bin dokoki na shari'a, to lallai wannan rayuwa ba za ta yi daɗi ba, ko menene kuwa yake a cikin rayuwar nan na alatu da ɗebe kewa ga ɗan adam. Shi sa sai ka ga mutum ya mallaki dukiya mai tarin yawa, ya mallaki ababen more rayuwa masu yawa, ka ga mace tana a cikin tangame man gida, ta tsoma 10 ta wanke biyar, ta dafa abin da take so, ta sauke abin da ta ga dama, ta sanya sutura, ta sanya kaza, amma ta rasa aminci da kwanciyar hankali, saboda tun farko an saki layi akan me Allah ya ce, me manzansa ya ce. An saki layi akan bin dokoki na addini a cikin rayuwa. Kuma bin dokoki na addini ba wai kadai a cikin rayuwar aure yake farawa ba, yana farawa ne tun gabanin ƙulla igiyar aure. Tun a neman auren ya zamanto an bi dokoki na addini, sannan gudanar da bikin aure a bi dokoki na addini, uwa uba kuma idan an zo zamantakewa ta aure ita ma a bi dokoki na addini. Ya zamanto ma'aurata suna ƙarfafar junansu a gurin neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar aikata ayyuka na ƙwarai. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawari wa bayinsa, ɓangaren maza da ɓangaren mata duka, na cewa duk wanda ya yi aiki mai kyau, to Allah Maɗaukakin Sarki zai rayar da shi rayuwa mai daɗi, rayuwa wadda ɗan adam zai samu nutsuwa da aminci a cikinta. Da haka kun ga Ma'aurata suna so rayuwarsu ta yi daɗi, to lallai ya zamanto sun nemi yardar Allah Maɗaukakin Sarki a tare ta hanyar ƙarfafa juna da yi wa juna wasici, namiji kuma ya yi wa mace umarni akan abin da yake shine na daidai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ta samun rahama ga mace da ta tashi cikin dare domin ta yi sallah a cikin dare, sallar nafila, ma'ana tsayuwar dare, ta tashi mijinta domin su sallaci wannan sallah tare. Sannan kuma ya yi wannan addu'a ga namiji wanda shi ma ya aikata haka ga iyalinsa. Kun ga a nan sai mu fahimci ana nufin lallai ya zamanto an haɗu tare domin a gudu tare a tsira tare. Wannan ita ce rayuwa wadda take za a samu jin daɗi da aminci a cikinta. Abu na biyu cikin abubuwan da magabata sukan ambata akan dalilai na samun rayuwar aure mai daɗi shine sa ma wa rai tun farko gabanin a yi auren, da kuma an zo ana cikin zamantakewar ta auren, cewa rayuwa fa dole akwai ƙalubale a ciki. To ƙalubale tun kan ya tunkaro ki ko ya tunkaro ka, ka sa ma wa zuciyarka wani ƙarfin gwiwa da ƙarfafar rai akan cewa wannan ƙalubalen duk abin da za a je a dawo ina nan tsaye kyam, zan tunkare shi da abin da yake maganin sa. Rashin jin wannan a cikin zuciya da rashin ƙarfafar rai yana daga cikin abin da ya sa yanzu sai a ga matsaloli kalilan suna haifar da rabuwar aure. Abu bai kai ya kawo ba ta fiskar in dai za a kwatanta shi da zartar da hukuncin saki, amma sai kaga an yi saki a kansa, saboda tun farko an riga ba a sa zuciyar an karfafe ta, an sa azima na cewa a shirye nake da duk wani ƙalubale da zai tunkaro ni, zan yi maganinsa, zan nemi mafita domin hanyar aljanna na hau kai ba. Akan yaudari kai da cewa kamar rayuwar duka daɗi ce, kuma ba yanda za a yi rayuwa ta tafi 100% a cikin daɗi. Dole yau zuma, gobe a ɗanɗani maɗaci. Duk irin daɗin da ake ciki a gidan aure, akwai ranar da sai an juga wani abu ya gifto kamar za a ce yaya ne. Wannan ƙwarin zuciya da ake da shi da wannan manufa da ake da ita ta tunkarar ƙalubale ta hanyar magance shi da murƙushe shi da hana shi dogon tasiri shine zai sa rayuwar auren ta yi nisa. Amma in an zamanto ba a da wannan niyya, to sai abubuwa ƙananu su riƙa kawo farmaki, ba su kai sun kawo ba sai su dingun zuma lissafi har a kai zuwa abin da ake ganin cewa yana haifar da yawa-yawan mace-macen aure a cikin irin zamantakewa da muke ciki yanzu, musamman a arewacin Najeriya. Da haka dai abin da nake so in cewa amarya shine ki sani cewa babban aiki ne yake gabanki, ba ƙarami ba. Riƙe ragamar rayuwa da tabbatuwar aure abu ne wanda yake ba na rago ba, abu ne wanda mataye jajirtattu suke samu su cimma shi. Da haka kar ki ɗauka cewa da ƙaramin matsala ta tunkaro ki shikenan, ni na gaji, ni barin koma gida, ni barin kira anti, ni barin yi kaza, ni barin yi kaza. A'a, dole ki zamanto mace mai juriya, mai dakiya, kuma mai ƙoƙarin daƙile duk wani abu da zai kawo mata farmaki a cikin zamantakewar aurenta ta hanyar kashe nishaɗinsa ko kawar da soyayya ko dakushe aminci da amintuwa da juna tsakaninki da mijinki. To fa sai inda ƙarfinki ya ƙare gurin maganin wannan matsala ta hanyar amfani da hikima da basira da kaifin hankali da shawarwarin nagartattu waɗanda suke da gogewa ta yau da gobe akan zamantakewar aure da zaki nema da gare su su ɗora ki domin rayuwar aurenki ta kai ga inda ake so ta kai. Abu na uku wanda yake shi ma mai mahimmanci a cikin zamantakewa ta aure, da duk inda kika ga an samu nasara, lallai ya zamanto wannan rayuwar aure akwai taimakon juna a ciki. In na ce taimakon juna, ba ina nufin cewa kaɗai taimako da zaka iya wa mutum da hannunka ba. Taimakekeniya a tsakanin ma'aurata tana shiga cikin rayuwar zamantakewa su ta yau da gobe ta fuskoki daban-daban. Za ki taimaki mijinki da kalma, za ki taimake shi da aikinki, za ki taimake shi akan aikin da zai iya gani da idansa da ma wanda ba zai gani ba a bayan idansa. Za ki taimake shi da addu'a, kamar yadda shi ma a ɓangarensa haka abin yake. Jin cewa da ke da shi kun zama abu ɗaya, kun taru ne domin ku kafa wata masarauta ta musamman wadda take ci gabanta da samun nasararta yana da alaƙa da ci gaban ɗaiɗaikunku. Ku ji cewa ku ɗin ruhi ɗaya ne, gangar jiki ne guda ɗaya. To wannan yana daga cikin manyan sirrika da za su ta ku riƙa taimakon juna akan abubuwan da kuka sa a gaba na manufofi na rayuwa, abubuwan da kuka sa a gaba na aikace-aikace da kuke so ku cimma, abubuwan da kuka sa a gaba na tarbiyyantar iyalanku da 'ya'yayenku, abubuwan da kuka sa a gaba na samun nasarar rayuwa baki ɗaya.
Amma in kin ji cewa ke kina gabas, shi yana yamma, ba za ku taimaki juna ba. Shi sa sai kaga da yawa daga cikin mata waɗanda ba su da irin wannan feeling ɗin, ma'ana ba su jin irin wannan abun a ransu, da abin da ya shafi mijinta ita ko a jikinta, ya samu riba a kasuwa, oho, bai samu ba, oho, ita dai kawai in ta tashi da bukatunta ita dai ai mata. A farin ciki yake, ba damuwarta ba ne ba. Ya yi zumunci da 'yan uwansa, ba damuwarta ba ne ba. Ya kyautata wa iyayensa, ba damuwarta ba ne ba. Ya yi mu'amala da makota da abokan harka na yau da gobe daidai ko ba daidai ba, ba damuwarta ba ne. Saboda ita tana ganin kawai ita dai ta samu abin da take so, ita shine damuwarta. Irin haka ne kuma daga ɓangaren namijin, in ba a yi sa'a ba aka samu mai wannan, shi dai kawai ya dawo gida ita ta gyara gida, ta mai abinci, ta ajiye mai, ta yi mai abin da take so, ta yi sallah akan lokaci, ba ta yi ba, yaya take kula da yara, ta yi daidai ko ba ta yi ba, ya take saukin hakkin yan uwanta na zumunci da sauran abubuwa, ya ɗabi'unta, ya halayenta, duk bai damu ba. Kawai shi dai abin da ya shafe shi a mu'amalar shi, shi da ita, shi shine ya shafe shi. Wannan kuskure ne, kuma yana daga cikin abin da yake sa rayuwar aure din ba ta samun nasarar da ake buƙata ta samu, ko da a zahiri ana ganin ana zaune tare. Ta haka cikin mabuɗai da za a samu amintuwa da su a cikin rayuwar aure, ya zamanto ana taimakon juna, ana ƙarfafa juna akan abubuwa da suke na alkhairi, akan koda wannan abun ya shafe ki kai tsaye ko bai shafe ki ba, matuƙar ya shafi mijinki, to ki ji cewa ya shafe ki, ki mai wasici da alkhairi, ki nuna mishi hanya ta alkhairi ta hanyar dabara da kwantar da kai da jashi zuwa ga tudun mun tsira. Wannan yana daga cikin abin da zai taimaka muku wurin rayuwar auren ku ta ɗore cikin aminci da inganci, domin lallai zai yadda kuma zai ji a zuciyar shi cewa wannan tana so na da alkhairi kuma tana nufi na da abin da yake na alkhairi. Cikin abubuwa da suke taimakawa a ɗorewar zamantakewar aure shine kowa ya yi ƙoƙari ya sauke hakkin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa a kansa. Mace ita ce mai zama a gida, ita ce alhakin meye yake faruwa na kai kawo a cikin gida yake a kanta. Me za a ci, me za a sha, me yara za su sami suka yi a makaranta, me za a gudanarwa, zai shigo cikin gida, waye zai fita. Galibi yakan zamanto kaso mafi rinjaye yana akan wuyan mace. Yayin da kuma menene za a riƙa amfani da shi na gudanarwa a cikin wannan gida yake rataye akan wuyan miji, domin shi zai nemo abin da za a ci, abin da za a sha, abin da za a yi buƙatar rayuwa, kuma shi ne oga kwata-kwata a cikin wannan gida. Kowa ya yi ƙoƙarin ya sauke hakkin abin da yake kansa, shi ne rayuwa za ta yi daɗi. Amma in ya zama wani ya sake abin da yake wajibinsa ne ya ƙi ya yi yadda ya kamata, to rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Shi sa da dama yanzu mata sukan shiga hali na kunci ga irin yadda da yawa daga cikin maza sukan gagara sauke abin da yake kansu na nauye-nauyen iyalansu. Galibi maza sun nannaɗe hannu sun zuba wa mata ido, sun bar mata da gudanar da tarbiyyar yara, sun bar mata da zuwa makarantu akan abin da ya shafi me karatun yara yake ciki, me ake gudanarwa, me ake kaza, duk an ban mace akai. An bar mata da tarbiyyar yara ɗin kacokan, shi sa abubuwan suke zuwa wani lokaci a karkace, domin mu mata muna da rauni irin namu, kuma ana buƙatar jagorancin namiji a dukkanin al'amari na rayuwar mace domin a samu a kai ga inda ake so a kai, saboda mace tana da rauni, muna da sakaci, abu kankani yakan sauke mu daga kan layi ko da kuwa akan layin muke tafi. Amma samun namiji jajirtacce wanda yake mai duba da lura akan al'amuran, to sai a ga abun an same shi a yanda ake buƙata. Kamar yadda ita ma a ɓangaren ta mace, in ya zamanto mace bata san me abin da yake kanta na haƙoƙin auratayya ba, bata san me abin da yake kanta na ƙoƙarin jajircewa da tsayawa da kafuwar gidanta da amintuwarsa ba, to sai kaga wannan gidan ya zamo gashi gashi nan ne. 'Ya'yan da za a haifa a wannan gida haka za su taso gasu gasu nan, wasu ma in tarbiyyarsu ta gurɓata su zamanto wa al'umma musiba da annoba a cikin al'umma, saboda tun farko iyayen ba su yi abin da ya kamata a zamantakewa ba. Da haka abin da dai nake so in ce a nan, lallai ne kowace mace magidanciya da ta wayi gari ta ji ta a ƙarƙashin inuwar aure ta san me abin da yake wajibi a kanta wurin samar da aminci a cikin wannan gida, me abin da Allah ya ɗora min na haƙoƙi da ya kamata ko ya zama dole lallai in sauke, wace gudunmuwa zan bayar gurin ingantuwar gidana kuma in yi ƙoƙarin in sauke waɗannan abubuwa. Wannan shine abin da ya kamata a ce lallai lallai an yi ƙoƙari an kafa zamantakewar aure a kansa ta wannan fuska ɗin, sai kowa ya ji ya samu nutsuwa, ba mu ɓangare ɗaya ya riƙa ganin Kaso mafi rinjaye na tsayuwar gida a kaina yake ba, kuma ba a yin abin da ya kamata, na yi nawa kuma ina na wani. To jin wannan a cikin zuciya sai ya sa abu kankani idan ya zo sai ya ɓata rai, a dugunzuma, a kasa samun fahimtar juna a cikin zamantakewa ta aure. Abu na gaba shine mu sani cewa ita rayuwa ta auratayya ba wai tana samuwa ko tana ɗorewa ba ne ba kaɗai da abin da ake kiran shi soyayya. Soyayya ita ce tushe kuma ita take haɗa alaƙar, amma ba ita take ɗorar da ita ba. Ana samun aminci a cikin zamantakewa ta aure ne ta hanyar ya zamanto ana girmama juna, ana mutunta juna, an samu aminci da juna. Soyayya wani lokaci takan gushe idan ya zamanto an rasa waɗannan abubuwan. Idan ya zamanto mace ta raina miji, ta ki sauke haƙoƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mata a kanta na bashi girmansa da darajarsa da kimarsa, tana keta alfarmarsa da rashin ganin kimarsa, to wata rana za a wayi gari ta fice a ran mijin nan. Watakila ma sanda zai ce mata ga hanya, ya ma mance da cewa shine dai ya raba dare da rana yana neman ya za a yi ya same ta, saboda soyayyar ta kare. Ashe mu gane soyayya tana da muhimmanci, amma ba ita kaɗai bace ba tubalin. Dole ya zamanto a matsayinki na matar da ake aurenki, ki ji kuma ki yadda a zuciyarki cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora miki hakki a kanki na cewa ki yi mawa wannan bawan Allah da Allah ya ɗaki zamantakewar aure da shi biyayya, ki darajta shi, ki mutunta shi a cikin duk abin da yake ba saɓon Allah ba ne ba, ba saɓon umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne ba. Da haka amarya, abin da nake so in ce miki shine kar ki ɗauka kaɗai wannan soyayya da ake gudanarwa gabanin aure ita ce za a ci gaba idan an yi aure, kuma da ita kaɗai aure yake buƙata ya tsayu. Aure na buƙatar tubala masu yawa. Akwai buƙatar ki girmama mijinki, ki mutunta shi, ki darajta shi, ki mishi biyayya, ki so shi. Wannan soyayya za ta yi tasiri ne idan ya zamanto an samu waɗannan abubuwa, sai ta ɗore, ki ga an shekara da shekaru ana tare cikin zamantakewa wadda take ta aminci da yadda da juna. Hausawa suka ce zo mu zauna, zo mu saba. A duk inda aka ce za a yi zamantakewa, dole wata rana za ki iya yin abin da za ki so sama abokin zaman ki zuciya, kamar yadda shi ma zai iya yin abin da zai so sa miki zuciya. Wannan ka'ida ce ta rayuwa, ba wanda za a ce an zauna da shi 100% bai yi wani abu wanda yake na sosa zuciya ba. Da haka amarya, rayuwar aure sai da haƙuri a cikinta. Kar ki ɗauka an ce haƙuri kaɗai ana nufin haƙuri na minti 5 ko na kwana 5 ko na wata 5 ko na shekara 5. Haƙuri ne na illa ma sha Allahu, sai ran da rayuwa ta ƙare. Kuma haƙurin nan ba wai kaɗan ba, mai yawan gaske ake yi wanda zai riƙa maimaituwa kullum. Shi yasa ki sa ma wa zuciyarki cewa kin yi guzuri na haƙuri a cikinta domin ki juri abubuwa da dama da suka iya tunkaro ki a cikin zamantakewa ta aure. Duk wanda ya haƙuri shi yake samun nasara. Irin iyayenmu da kakanninmu ɗin nan da zaka ji an ce ga mace shekarar ta 30 a gidan miji bata taɓa yaji ba, ga mace shekarar ta 40 a gidan aure bata taɓa yaji ba, ba wai hakan yana nufin cewa ba a taɓa yi mata ba daidai ba ne ba. An yi kuma an sha yi, amma haƙuri shi yasa aka riski waɗannan lokata ko waɗannan shekaru. Shi yasa sai ta zauna ta tarbiyyanci 'ya'yanta, ta girmar da su da hannunta, ta aurar da su, kuma watakila har aka yi jikoki ana nan ana zaune a wannan gurbi ɗin saboda an yi haƙuri. Da haka amarya, dole ya zamanto rayuwar aure an sa haƙuri a cikinta daga dukkanin ɓangarori, namiji da na mace ɗin baki ɗaya, domin a samu abin da ake so a samu. Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada wa bayinsa masu haƙuri ta goma shi daban-daban na alkhairai. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wannan kadai ta isa ta samu mu ji ƙwarin gwiwa akan haƙuri, cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa bayinsa waɗanda suke masu haƙuri lada wanda yake babu adadi. Ma'ana Allah shi ya bar wa kansa sanin adadin da zai tanada wa ko zai ba ma bayinsa masu haƙuri. Da haka ki yi haƙuri a cikin zamantakewa ta aure, ki zamanto mai kawaici, mai dattako, mai yafiya akan abubuwan da sukan faru marasa daɗi. In babinsu ya wuce, ya zamanto sun shuɗe. Kar ki zamo mai riƙo, mai mita, mai adana taskokin damuwa a cikin zuciyarki. Kullum a zo ya zamanto in ɓaci ya gifta, ai ta alkhairi, ai ta alkhairi, ki kasa mance wancan, ba za ki ji daɗin rayuwa ba idan ya zamanto kina aikata irin wannan ɗabi'a. Daga cikin abubuwa, yana da kyau mu sani cewa kowane ɗan adam yana da irin jinin da yake gudana a jikinsa.
Yana da abun da ya gada na ɗabi'u da halaye daga tsatson da ya fito. Da ke da mijinki kun fito daga wurare daban-daban, kai ko da daga family ɗaya kuka fito, dole akwai ɓangaren da kun rabu a cikinsa. Kowa da irin tarbiyyar da ya samu, kowa da irin zamantakewar da ya samu. Don haka kuna da bambance-bambance a tsakaninku a ɗabi'a ta ɗan adamtaka. Ki koyi karɓar bambancin da yake tsakaninki da mijinki na fahimta da abubuwa na rayuwa, abu ne mai muhimmanci. Kar ki ji a ranki cewa shikenan dan yana aurenki yanda kike so haka zai yi, yanda kike so ya murmushi haka zai yi, yanda kike so ya miki labari haka zai miki, yanda kike so ya ci abinci, yanda kike so ya yi dressing, yanda kike so ya kaza, kuma yanda kike so ba zai yiwu ba. Dole akwai abubuwan da la'alla zai yi wanda ke ba haka kike so ba. Ni da ba na so ba, da ba irin wannan kalar ya fi so ba, irin kala kaza na fi so in gani. Da na so da ba kaza da kaza yake aikatawa ba, kaza nake so ya aikata. To a wannan bambance-bambance akwai abubuwan da dole sai an yi haƙuri an karɓe su a yanda suke, domin ba za su canja ba. Ƙoƙarin tankwara su da nuna cewa ke lallai sai an koma yanda kike so, to matsala ne. Da haka dole ma'aurata su karɓi junansu da bambancin da suke da shi, matuƙar wannan bambancin ba ya shallake iyaka ba ne ba ko kuma ya shiga gona ta addini. Akwai abin da ke kike so shi baya so, bayan da zaki ki tirsasa shi ki ce sai ya so wannan abin. Akwai abubuwan da shi yake so ke ba kya so, ke biyayya aka ce ki mishi, sai kin yi ƙoƙari kin koya. Mu yadda da wannan a cikin zukatanmu, wannan sai ya sa mu samu aminci akan abubuwa da dama da watakila suka iya zamantowa na bambancin fahimta ko ɗabi'a ko kuma wasu mu'amaloli na yau da gobe a cikin zamantakewar auren mu, to sai mu samu nutsuwa. Abu na gaba, rayuwar aure akan fara ta da zaƙi da ɗanɗanon da akan ji watakila in an lasa shi a baki ba zai gushe ba saboda tsabar daɗi da farin cikin da yake cikinsa. Amma yau da gobe yakan zamanto an samu dusashewa da duskurewar al'amura. Abu kaɗai da yake sa wannan abu, wannan dusashewa ba za ta yi tasiri ba, shine ya zamanto kowanne daga cikin ma'aurata yana ƙoƙarin raya rayuwar auren nan da farfado da ƙauna da yake abin da yake a tsakani na soyayya tsakanin ma'aurata, da kawo wasu abubuwa wanda za su zamanto sun sanya nishaɗi da karsashi a cikin zamantakewa. Da haka amarya, kar ki zamanto kina nan a daskare a guri guda a cikin rayuwar aure. Yanda kika saba magana haka kike, yanda kika saba girki haka kike, yanda kika saba kwalliya haka kike, shekara 1, shekara 2, shekara 5, shekara 10, a dole za a gaji. Dole ya zamanto akwai canji a wasu al'amura domin raya abun. Ke kadai a karan kanki idan kika daɗe kina kallon wani abu a guri guda, yau da gobe tun yana miki kyau har zai dawo ya daina miki kyau wannan abu. Haka ne ko ba haka ba? Sai ki ji kina buƙatar ki dan canja shi, kina buƙatar ki gyara zaman shi, ki mai da wannan can, ki mai da wancan can, sai ki ga ya baki nishaɗi. To mu yadda da wannan a cikin zamantakewa ta aure. Bai yiwuwa ya zamanto rayuwar aure kamar juyawar agogo, kullum ta je ta dawo, ta je ta dawo, ana nan a guri ɗaya, ana nan a guri ɗaya, dole za a ƙosa. Abin da nake so in ce shine, amarya, lokaci zuwa lokaci idan an ɗauki wasu lokuta ko wasu watanni, to ki yi ƙoƙari ya zamanto kin samar da tajdid, ma'ana kin samar da wasu salo a cikin zamantakewar ki na aure tsakaninki da mijinki ta fuskoki daban-daban wanda zai sanya nishaɗi da rashin ginsa da juna a cikin zamantakewa. Wannan kawo canji ko ƙoƙarin sabunta abu ya shiga kowane ɓangare na zamantakewa. Zai iya shiga girki, zai iya shiga yanayin jeran ɗaki, zai iya shiga yanayin sutura da zaki sa, zai iya shiga yanayin wani salo da kike gudanarwa na mu'amala tsakaninki da mijinki, zai iya shiga cikin salo na magana, zai iya shiga abubuwa da dama. Abin da dai kawai a dunkule nake so in faɗa saboda yanayi na lokaci shine ya zamanto kina sabunta al'amuran gudanarwarki tsakaninki da mai gidanki. Kar ki zamanto a daskare guri guda. Zamani ya zo da abubuwa na ƙawatawa wanda ba su shallake addini ba, ke ba za ki karɓa ba. An zo da sabon ɗinki, ke ba za ki ba. Jagira kullum irin wanda ake tun shekara 5 baya, ke har yau akan ta kike. Ɗinki irin wanda aka yi shekara 5 tun kina yan mata yake ganin ki da shi, har yanzu yana ganin ki da shi, dole zai kosa. Abinci kullum iri ɗaya, ya riga ya sani kamar a cikin Alkur'ani, kullum ya dawo tuwo zai tarar da daddare, dole ya gaji. Dole ya zamanto akwai canji ɗan lokaci zuwa lokaci, a ɗan bijirar da wani abu. Wani lokaci sai ki ga al'amarin bai taka kara ya karya ba, amma ran ɗan adam yana son canji, sai ki ga ya sanya nishaɗi, ya sanya farin ciki a cikin zamantakewa da ake a tare.
Abu na ƙarshe da nake ganin in rufe da shi, ban sani ba lokacin ya kai minti nawa yanzu, saboda kar mu shiga lokacin masallaci. Abu na ƙarshe da nake so in ja hankalinki a kan shi, amarya, shine shi al'amari na da ya shafi rayuwa da kuma samun nasarar sa ga baki ɗaya yana a cikin samun taufiki ne, ma'ana dace da Allah Maɗaukakin Sarki yake ba azurta bawa da shi. So tari yakan zamanto ɗan adam bai samu ilhama ta yi riko da hanyoyin samun nasara ba saboda Allah bai datar da shi ba. Wani kuma ko ya yi ɗoro a kan waɗannan hanyoyi ɗin, amma Allah Maɗaukakin Sarki bai rubuta mishi samun dacewa ba, sai yayi ta yi, yayi ta yi, bai samu nasara a wannan abun ba. Da haka abin da nake so in gaya miki kuma in gaya ma sauran 'yan uwana mata da muke tare a nan shine, dukkanin wani al'amari na rayuwa idan ka ga yayi kyau, ya inganta, an samu abin da ake so a samu a cikin sa na alkhairi, to mu ji, mu yadda, mu yaƙane a zuciyarmu cewa Allah Maɗaukakin Sarki ne ya bada wannan dacewa. Da haka in mun yadda Allah shine mai datarwa, to mu koma gare sa mu nemi cewa ya ba mu dacewa akan dukkanin al'amuran da muka sa a gaba. Aurenki ki sanya shi a cikin addu'o'inki na yau da gobe. Kar ki ɗauka kawai tun kina yarinya kin taso ana ta Allah ya bada miji na gari, Allah ya bada miji na gari, shikenan miji ya samu, komai ya ƙare, addu'a ta ƙare, komai ya ƙare. A'a, dole ki yawaita yin addu'a cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga lamarin zamantakewar aurenki, ya gadar miki da dacewa da samun taufiki a cikin zamantakewar aure ɗin. In kika nace, duk wanda ya nace a ƙofar Allah ya kuma roƙa, Allah zai amsa masa, domin Allah cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Ki yawaita addu'a a cikin sallolinki, a cikin al'amuranki, duk wani gurbi da kika sani na ansar addu'a, kar ki gaji, ki sa ma wa kanki ka'ida cewa ki yi ta kina yi wa aurenki addu'a Allah ya zaunar da ke lafiya, ya kare miki rayuwar aurenki da dukkanin abin da zai zamanto ɓacin rai ne ko damuwa ne, ballantana ya kai ga izuwa rabuwa. Allah ya amintar da ke, ya amintar da auren, ya amintar da mijinki a kanki, domin ku samu ku rayuwa ta aure a cikin nutsuwa. Amma muka ɗauka daga an yi aure shikenan an gama, nasara ta gama samuwa, an samu miji, kalas ya ƙare, to a cikin auren fa akwai abubuwa da dama wanda mukan gani yana faru a cikin rayuwar mu ta yau da gobe wanda ba a shirya musu ba, a yi tsammanin su ba, sai su bujiro kuma su tarwatsa komai. Duk mafarkin da aka yi shekara da shekaru ana yi sai ya tashi ya zamanto kamar ba a yi sa ba, kuma wannan sa rai da aka yi da za a samu farin ciki sai abun ya gagara. Da haka mu koma zuwa ga Allah ta hanyar roƙarsa ya datar da mu a cikin dukkanin al'amuran da muka sa a gaba na rayuwa, musamman kuma daga cikin manyan al'amura shine samun aminci da nutsuwa a cikin zamantakewa ta aure. Kar ki raina gabar da zaki addu'a a cikinta, baki san a wacce ce Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa miki ya baki dacewa a cikin zamantakewa ɗin ta aure ba. A wannan yammaci mai albarka na Juma'a, amarya, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin rayuwar aurenku, ya baki zaman lafiya da mai gidanki. Dukkanin abin da yake zai zamanto damuwa ko abin da ake tsoro a cikin zamantakewa ta aure, Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ku daga shi. Allah ya amintar da ku, ya azurta ku da zuriya tayyiba. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.